العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na takwas ne ko? Darasi na takwas a jerin karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar al'allama al-Doktor Salih ibn Fauzan al-Fauzan hafizahullahu ta'ala. Yau za mu tashi albabu thani, babi na biyu. A cikin wannan babi na biyu, malai ce akwai aqwalun wa af'alun tunafi tauhid aw tunqisuhu. Zai muna magana game da waɗansu maganganu da waɗansu kaloli na ayyuka wanda suke kore tauhidi, su lalata shi gaba ɗaya, ko kuma su rage matauhidin lada, wato su kami shi tangarɗa duk da su rusa shi ba gaba ɗaya. Wa fihi al-fusulu taliya, a ciki akwai fasulla da za mu karantawa. Al-fasl al-awwal, fasali na farko, za a yi bayani game da iddi'a'u ilmi al-ghaib, masu da'awar cewa sun san gaibu, fi qira'atil kaffi, ta ɓangaren karanta tahin hannun mutum, irin 'yan duba wanda suke duba ta cikin tahin hannu. Mutum ya kalli zanen hannunka ya ce ta hanyar zanen hannunka zai iya ganewa alkhairin da yake tare da kai ko sharri. Wal finjal, da kuma ta ɓangaren hinjali, ɗan kofi ko ɗan mazubi wanda za a baka ka sha shayi, bayan ka sha shayi sai su yi duba a ciki, ko kuma ka sha wani abun sha. Watan jim, da kuma duba ta hanyar tauraru, ila har zuwa ƙarshe, wato irin abubuwan da suka sha irin waɗannan. Alfasul thani, fasali na biyu, zai magana game da as-sihru wal kahana wal irafa. Zai magana game da sihiri, me ake kira sihiri, akwai shi ko babu shi, nau'ukan shi da kalolin shi, da kuma bokanci, wal irafa, da da'awar sanin ababe wanda suke koyayyu. Alfaslu thalith taqdimu alqarabin. A fasali na uku malam zai tattauna hukuncin gabatar da ababen neman kusanci, wan nuzur, da hukuncin yin bakance, wato ɗaukar alwashi, wal hadaya, da hukuncin ba da kyaututtuka, lil mazarat, ga wuraren da ake ziyara. Idan aka ce al mazarat, su ne wasu wurare na musamman da ake zuwa a yi ziyara, kamar irin kaburburan waliyai, ko a ce kaburburan shehunnai, ko a ce misali irin me ake cewa garu Hira ko su garu Thawr, ko abin da ya kama da wannan, wanda za ga waɗansu shari'a ta shar'anta a ziyarci irin waɗannan guraren, waɗansu shari'a ma ba ta shar'anta ba. To akwai waɗansu suna zuwa can sai su gabatar da ababe na shirka, kamar yi musu alwashi ko bakance ko kyaututtuka. Wal quburi, da kuma ziyartar kaburburra, wa ta'zimiha, da kuma girmama kaburburra ta ɓangaren yi musu sujada ko roƙonsu ko kuma dawafinsu ko abin da ya kama da wannan. Alfasl rabi', fasali na huɗu a cikin malam zai tattauna ta'zimu tamathil, hukuncin girmama mutum mutuni, a sassaka mutum mutuni, hukunci a rinka girmama shi. Wan nusub at-tazkariyya, da kuma gumakan da ake yi na tunawa da mutum. Misali, wanda kake gani yanzu aka yi sani a zamunan mu shine wani shugaban kasa a ce yayi gwagwarmaya ko yayi aiki, ko wani babban malami, ko wani ɗan siyasa, ko wani daga cikin wanda suka yi bijinta a tahiyar ƙasa, sai a zo a yi mutum mutumin shi dan a rinka tuna da shi kar a manta shi. To wannan ma malam zai tattauna hukuncin su a musulunci. Alfasl khamis, fasali na biyar, zai tattauna alistihza'u bid-din, hukuncin izgili ga addini, wal istihanatu bi hurumatihi, Da walaƙaitar da ababen da suke masu alfarma na addini. Alfasul sadis, a fasali na shidda, malam zai magana kan alhukmu bi ghairi ma anzala Allah, hukuncin aiki da dokar da ta saba ma Allah, ta saba mata Allah. Alfasul sabi, a fasali na bakwai, zai magana game da iddi'a'u haqqi tashri'i, hukuncin mutum yayi da'awar yana da haƙƙin shar'antarwa, wa tahlili da haramtawa, wa tahrimi, at-tahlil halattawa, wa tahrimi da haramtawa. Wato meye hukuncin mutum a musulunci wanda ya ga cewa shi yana iya shar'anta wani abu, ko yana da haƙƙin ya halatta wani abu ko ya haramta? Malam zai magana akan wannan. Al-faslu thamin, a fasli na tara, malam zai magana game da alintima'u, hukuncin mutum ya jingina kan shi ilal mazahibil ilhadiyyati, zuwa ga mazhabobi masu kora cewa akwai Allah, wal ahzabil jahiliya, da ƙungiyoyi na jahiliya. Zai magana game da ƙungiyanci da jingina kai ga waɗansu ƙungiyoyi, duka zai bayani akan wannan. Alfaslu tasi', a fasuli da tara, zai magana an nazratul maddiyatu lil haya, kallon duniya, wato kallon rayuwa, kallo irin wanda yake an nazratul maddiya, kallo na duniyanci kawai. Almadda, kamar yadda idan ba ku manta ba, waɗannan matsaloli sun gabata gare mu a karatun littafin al'almaniya, shine mazhabar turawan da su duniya kawai suka sa gaba. Ya za a yi a kyautata rayuwa, ya za a yi a yi tituna da gidaje, a gina ƙasa, a samar da teknolojiya, a samar da daɗin rayuwa, amma ba ruwansu da lahira, ba su yadda da gaibu ba, ba su yadda akwai Allah ba, ba su yadda akwai lahira ko hisabi ko mala'iku ko abin da ya kama da haka. To wannan mazhabar zai yi magana a kanta. Alfaslul ashir, fasuli na 10, at-tama'im war ruqa. Malam zai magana game da at-tama'im, layu, me hukuncin layu a shari'ar musulunci, war ruqa, da kuma hukuncin ruqya. Ruqya iri biyu ne: akwai ar-ruqa al-jahiliya, surkulle da kuma tatsuniyoyi da gatana da ake karantawa wajen magani. Za ga misali iyaye da kakanni, wani lokaci za ga akwai ta gatana ko wani surkulle da za a karanta ma idan kanka na ciwo, ko idan hannunka ya karye ka zo gurin mai ɗori, za ka je yana karanta waɗansu ababe. To malam zai magana kan irin waɗannan ababen da ake karantawa, zai bayanin ruqya ta shari'a da kuma ruqya ta mutanen jahiliya. A fasuli na 11, alhadi ashar, sai magana game da alhalifu bi ghairillah, hukuncin rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, wa tawassul, da kuma hukuncin tawassuli, wal isti'anatu bil makhluqi duna Allah, da kuma neman taimakon ɗan adam ko al makhluq, halitta wanda ba Allah ba. Mazashi ya ta farko, iddi'a'u ilmil ghaibi, da'awar sanin ilimin gaibu, fi qira'atil kaffi, ta hanyar karanta hannun mutum da duba a cikin shi, wal finjali, da kuma duba ta hanyar aiki da moɗa ko kofi ko hinjali, wa ghairihi ma, da abin da ba su ba. Wato 'yan duba suna da hanyoyi da yawa. Daga cikin kaloli na duba da suke yi, ana duba ta hanyar tahin hannunka, sai a ce a duba ma auren da za ka yi alkhairi jiki ko babu, ko wannan hannun naka mai yoyo ne ko mai riƙewa. Wato mai yoyo shi ne hannun da duk abin da ya shigo hannun shi bai tsaya, hucewa yake, ko wanda hannunka zanzan yake, in abu ya shigo zai zauna. To wani lokaci sukan yi aiki da zane wanda ke a hannunka. To irin wannan dubar akwai ta. Sannan har yanzu a social media akwai ta. Social media yanzu inda kake samun irin wannan dubar, wanda suke da'awar ilmun nafs, cewa sanin halin ɗan adam, psychology, ta wannan hanyar wanda ba su tace abin da ya dace da musulunci da wanda bai dace da musulunci ba, za ga suna aiki da irin waɗannan ababe. Sai a ce in hannunka na da zane iri kaza da kala kaza, alamun kai mai kuɗi ne. In hannunka na da zane kala kaza ko iri kaza, to rishin sa'a ko talauci na tare da kai. To wannan duba ce wadda haramun ne a musulunci. Wa gairi ma, da abinda ba duba ba ta hanyar tahin hannu ko kuma ta alfinjal. Kaga alfinjal a ƙasashen Laraba wannan ya shahara sosai, da hanyar duba ta hanyar hinjali, a baka shayi ka sha, sai a ce ka kawo kofin, ta hanyar shi za a yi duba. To amma mu ƙasashen mu ba lalle ba ne zamanto wannan ya shahara.
Amma kaga a wajajenmu ana yin na ruwa, kamar misali a zuba ruwa a kofi ko a ƙwariya bayan an yi sata ko abin da ya kama da haka, sai a ce ka riga za ka ga wanda ya sace ma kayanka. To wannan nau'i ne na duba wanda haramun ne. Kuma suna yin na carbi, mutum ya ɗauko, waɗansu ce carbi, waɗansu ce tasbi, ita sunanta ma an rasa menene sunanta na gaskiya, da yake asalinta ba daga musulunci take ba, ta samo tushe ne daga Nasara da Buda da sauransu. Sai a baka carbi a ce ka ɗauki ɗaya, to wanda ka ɗauka sai bokan ya riƙe shi, wanda suke ce ma malam ko, to ta hanyar shi zai maka duba. To wannan wani kala ne na duba. Ko kuma dubar da suka ɗauki sunan sunna suka sa mata, sai a ce malam zai maka istikhara. To nan kuskure biyu akwai. Na ɗaya dai wannan boka ne ba malami ba. Sannan na biyu, abinda ake kira istikhara nan duba ce, amma ita istikhara ta sunna wadda ta zo a shari'a shine mutum ya yi sallar raka'a biyu ya karanta wannan addu'ar da Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar da mutum yayi, shi ake ce ma istikhara. A sunna wani bai ma wani istikhara. To bokaye a ƙasashen musulmai sai ga suna caccanza ma duba suna. Daman duk abin da yake mara kyau in an san an gai sunan shi ɓaro ɓaro, al'umma ba za ta karɓa ba, sai a canza mai suna. Duba ce sai a ce istikhara. Dan siyasa ne ya je wajen boka ya mai duba, ce ya je gurin malamai sun yi istikhara. A ka je gurin bokaye sun maka duba, shine abin da daidai. An fahimci wannan? Ko wanda suke yi da 'ya'yan wuri wanda za a mummutsa a karkada a watsa sai a duba mutum, ko bugun ƙasa, duka wannan yana shiga cikin babi na duba. Da haka kala kala ne, iri ne daban-daban. Sai ma ce almuradu bil ghaib, abinda ake nufi da gaibu, ya ga ce ghaib, abinda a gaibu shine ma ghaba anin nas, abinda ya ɓuya daga mutane, min al umuri al mustaqbila ko al mustaqbala, daga cikin lamurran da mutane za su fuskanta a gaba, sai ka ce mustaqbala, wanda mutane za su fuskance su a gaba, ko min al umuri mustaqbila, daga cikin lamurran da za su fuskanto mutane a gaba, wal madiya, da lamurran da suka huce, wa ma la yarawnahu, da abinda mutane ba su gane shi, duka abinda mutane asali ba sa gane shi, ko kuma daga cikin lamurran da suka huce wanda baka da ilimi a kansu, ko kuma daga cikin lamurran da za su zo a gaba, to wannan duk ana ce musu gaibu. An fahimta? Shi yasa Allah ya siffanta masu imani cewa allazina yu'minuna bil ghaib, suna imani da gaibu. Kaga suna imani da mala'iku tare da cewa ba su gansu ba. Kaga ababe da suke koyi wanda mutane ba sa ganin su asuli, sai a waɗansu hikimomi na Allah da yake bayyanar da mala'iku a ciki. Sannan suna imani da aljanna, ba su ganta ba. Suna imani da wuta, ba su ganta ba. Suna imani da Allah, ba su ga zatin shi ba a zahiri. To wannan duka ya zamanto me? Gaib. To ababen da suke ɓoyayyun nan, akwai wanda gaibi ne mutlakan, ɓoye yake a sake, ba wanda ya san shi sai Allah. Akwai abin da kuma gaibu ne lura da wani ɓangare, lura da wani abu. Misali, idan aka yi ma mutum sata, kaga abu ne wanda ya faru ya huce, kai da baka san an yi satar ba, baka ga wanda ya satar ba, dangane gare ka gaibu ne. Amma tana yiwuwa wani yana tsaye shi ya ga lokacin da aka kaga shi gare shi ba gaibu ba ne. Da haka gaibu wani lokaci yakan zamantowa nisbi, wani lokaci yakan zamanto mutlaq. Mala yace wa qad ikhtassa Allah ta'ala bi ilmi, Allah madaukakin sarki shi yake bantu da sanin gaibu, abin da yake ɓoye. Wa qala ta'ala, Allah ya ga Qur'ani yace qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka gaya musu ba wanda ya san abin da yake ɓoye daga cikin masu rayuwa a sama ko a ƙasa, ba wanda ya san gaibu illa Allah, sai dai Allah shi kaɗai ya san gaibu. Da haka fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah subhanahu wahdahu, Allah shi kaɗai ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu sai shi. To kenan kaga tunda Allah ya ce ba wanda ya san gaibu a sama ko ƙasa sai dai Allah shi kaɗai, in mutum ya zo ya ce ya san abin da zai faru gobe, to ma'ana yana ga warware wannan magana ta Allah kenan. Kenan mutum ya karyata Qur'ani, ya hita daga musulunci. Wa qad yutli'u rusulahu ala ma yasha'u min ghaibihi li hikmatin wa maslaha.
Sai dai Allah Maɗaukakin sarki takan iya yuyuwa ya sanya manzannin shi da annabawan shi ya leƙar da su su ga wani ɓangare na gaibu, li hikmatin, saboda wata hikima, saboda wata ƙwarewa, wa maslahatin, da kuma don wani amfani. Asuli annabawa ba su san gaibu ba, manzanni ba su san gaibu ba. In kaga sun ba da labarin gaibu, to wahayi ya zo musu daga Allah. Sai yasa annabi Allah ya gaya mai cewa ya gaya wa mutane waɗansu maganganu, daga cikinsu har da cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Ka gaya musu cewa da ka san gaibu, da ka yawaita alkhairi, da kuma ba wata cutar da za ta same ka. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yaƙin Uhudu, aka karya mai haure, aka hausa mishi kai. Da ya san gaibu, ba zai tsaya inda za a karya mai hauren nan ba ko a yi mishi ga kanshi. Ma masaniyar su. An fahimci wannan? Da haka annabawa Allah ne ke sanar da su wani kaso na gaibu. An gane? Qala ta'ala, Allah ya ce alimul ghaibi, Allah shine masani gaibu. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, bai leƙar da kowa ya san gaibu na abin da yake ɓoye, illa man irtada min rasulin, sai abin da ya yarda ya sanar da wani manzo. Kenan kaga wannan ya nuna cewa gaibu abu ne ɓoyayye, Allah baya sanar da shi ga kowa sai ga wanda ya ga dama daga cikin manzanni. Ai la yutli'u ala shay'in min al-ghaib, ba wanda Allah ke leƙar da shi ya ga gaibu, illa man istafahu, sai wanda Allah ya zaɓe shi, li risalatihi, domin manzancin shi. Fa yuzhiruhu ala ma yasha'u min al-ghaib, sai Allah ya nuna mai abin da ya ga dama, ya sanar da shi na abin da ya ga dama na gaibu. Li'annahu, saboda yustadallu bihi, da wannan gaibin wanda Allah ya sanar da mala'ikun ko ya sanar da annabawan shi da manzannin shi, ta hanyar wannan gaibin ake kafa hujja ala nubuwatihi, kan cewa shi annabin Allah ne ya aiko shi. Yanzu misali, annabi alaihi salatu wassalam zai ba da labari na wani abun da yake ɓoye, wanda misali mutum biyu ne suka shiga ɗaki suka yi abu, sai guda ya zo cikinsu a gurin annabi alaihi salatu wasalam, sai annabi ce kun zauna a ɗaki ka ga kaza da kaza da kaza, kuma a wani gari wanda ba garin annabi yake ba alaihi salatu wassalam. To kaga in ya zo ya gaya mai wannan, asali ai gaibu ne ya gaya mai, boyayyen abu ne ya gaya mai, amma Allah ya mishi wahayi ya sanar da shi. Saboda me? Don wannan mutumin ya gamsu cewa ana ma annabi wahayi, Allah ne ya aiko shi. Da haka wannan ya daga cikin hikimomin da ke sa sai annabi alaihi salatu wasalam ya gaigaibu, ko ya zo ya ba da labarin cewa nan zuwa lokaci kaza wani abu zai faru. To da duk abin nan ya faru, sai a tuno da maganar da ya faɗa, wannan sai ya ƙara tabbatar da cewa me manzo ne daga Allah. Shi yasa Allah yake sanar da annabawa wani kaso na gaibu, don wannan ya zamanto hujja mai ƙara tabbatar da cewa annabawa ne da manzanni daga Allah. Li'annahu yustadallu ala nubuwwatihi, saboda ana kawo hujja akan tabbatar da annabtar wannan annabin da Allah ya aiko, bil mu'jizati, da mu'jizoji, allati minha, wanda daga cikin mu'jizojin annabawan akwai al-ikhbaru anil ghaib, akwai ba da labari game da gaibu, allazi yuti'uhu Allahu alaihi, wanda Allah yake gwada ma wannan annabin daga cikin annabawa. Yanzu misali, kamin ayi yaƙin Badar, annabi ya gai cewa manya-manyan jigajigan kahire da wane da wane za a kashe su. Har ya zo ma yana gwada masa sahabbai ce wane ga inda zai mutu, wane ma ga inda zai mutu, wane nan zai hwaɗi, wane nan zai hwaɗi. Aka zo aka yi yaƙin Badar aka ƙare. Kowanne inda ya ce zai mutu nan ya mutu, inda ya ce wane zai hwaɗi nan ya hwaɗi. Kaga duk wanda ya san da wancan labarin lokacin da abun ya faru, zai ƙara tabbatar da cewa lalle wannan manzo ne, annabi ne daga cikin annabawan Allah. Sai malai ce to wa hadha ya ummu rasul al malakiyya wal bashariyya, sanar da manzo wani kaso na gaibu daga Allah, wannan ya game ar-rasul al malaki, manzo na mala'ika, wal bashari, da kuma manzo na ɗan adam. Tunda manzannin Allah kashi biyu ne, akwai ɗan adam, akwai mala'iku.
Kamar yadda Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Mala'ika Jibril yana daga cikin manzanni, daga cikin mala'ikun da Allah yake aikowa. To Jibril yakan zo da wani abu wanda gaibu ne, Allah ne ya sanar da shi, ko kuma kaga wani annabi daga cikin annaba na 'yan adam. Da haka sanin wannan gaibu na manzanni ya shahi ar-rasul al-malaki, wato manzo wanda yake mala'ika, wal bashari, da kuma manzo wanda yake ɗan adam ne. Sai ya ce wala yutli'u ghayrahuma
بدليل الحصر.
Aiwa, wala yutli'u ghayrahuma li dalilil hasri, bai ainihin leƙar da wanda ba wannan manzannin guda biyu ba, li dalilil hasri, saboda dalilin da ya tsoke cewa sanar da gaibu ya taƙaita ne kan manzanni na 'yan adam da kuma na mala'iku. Ma'ana malam yana so ya ce maka a nan da muka ce ma Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san gaibu, kuma wani lokaci yakan sanar da manzanni gaibu saboda hikimar shi da wata maslaha. Kuma manzannin nan da ake sanar musu da gaibu manzanni ne na 'yan adam da kuma manzanni na mala'iku. To duk wanda ba manzo na mala'ika ba ko manzo na ɗan adam, to bai shiga cikin wannan. Saboda me? Dan dalilin da ya zo a ƙur'ani da ya nuna cewa Allah na sanar da waɗansu gaibu ya taƙaitar da shi ne kan manzanni kawai. Manzannin nan, annabawan nan, 'yan aiken nan na Allah daga cikin mala'iku da kuma cikin 'yan adam. To in ka zo ka ce wani ya san gaibu wanda ba annabi ba ne, ba manzo ba ne daga cikin 'yan adam ko manzo cikin mala'iku, sai mu ce ƙarya kake. Saboda me? Nassi da ya zo manzanni kawai ya cire, na mala'iku da na 'yan adam. Gini kan wannan, da wani zai zo ya ce shehu wane ya san gaibu, sai mu ce ƙarya kake. Me dalili? Sai mu ce Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Shehun ka manzo ne? Zai ce ba manzo ba ne, sai mu ce to ƙarya ne, bai san gaibu ba. An fahimci wannan? Tunda kun kalli ayar fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, malamai sukan ce nakira fi siyaqin nafi, kenan ba wanda yake sanin gaibu daga cikin halittu. Sai Allah ya ce illa, sai dai kadai, man irtada min rasul, wanda Allah ya sanar da shi daga cikin manzanni, manzannin ko na mala'ika ko kuma na cikin ɗan adam. Kenan duk wanda ba manzo na mala'ika ba, ba manzo na ɗan adam ba, to bai san gaibu ba. Faman da ilmal ghaibi, wanda duk yayi da'awar ya san gaibu, bi ayyi wasilatin min alwasa'il, ta kowace irin hanya ce daga cikin hanyoyi, ghaira man istathnahu Allah min rusulihi, in dai banda waɗanda Allah ya togace ya ce shi yake sanar da su gaibu daga cikin manzanni, to fa huwa kadhibun kafirun. Mutumin na ɗaya dai maƙaryaci ne, sannan na biyu kafiri ne. Yayi ƙarya saboda yayi da'awar sanin abin da bai iya sani shi. Sannan na biyu ya zama kafiri saboda ya ƙaryatar da Allah da ya ce shi kaɗai ya san gaibu, annaba da manzanni sai in ya ga dama ya gaya musu. Kenan sai aka wayi gari siffofin guda biyu sun tabbata daga mutum. To sai ka samu sufi ɗan ɗariƙa, in ya zo yana so ya nuna maka shehunansu sun san gaibu, ko malamansu sun san gaibu, ko wanda suke kira waliyan sun san gaibu, sai ya ce a ai ɗan adam na iya sanin gaibu. Ka ce to ina dalili? Sai ce gashi Allah ya ce illa man irtada min rasulin, manzanni ba yan adam ba ne. Sai ka ce eh, to tunda Allah ya ga dama ya sanar da manzanni, kenan yana iya sanar da wani ɗan adam ba. Sai mu ce manzanni Allah ya gai cewa zai sanar da su, kai kuma naka shehun a ina ka gai? Kamar yadda na taɓa jin Albuti, ɗaya daga cikin sufaye na ƙasar Suriya, ya ce waɗannan da ke kiran kansu Ahlus Sunna, ya ce kwakwalansu sun toshe. Ya ce wai Allah ɗin nan baya da iko akan komai ne? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To tunda da yana da iko akan komai, ai kenan yana iya sanar da wani shehi gaibu. Sai muka ce eh, Allah yana da iko akan komai, amma shi ɗin shi ya gayi cewa in dai ba manzo bai gaya ma wani gaibu. Kenan yadda ka yarda da inna Allah ala kulli shay'in qadir, To ka yarda da fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul, tunda shi ya gai. Tawili ne ake maka da wasa da hankalinka, ita makononi daga ƙarshe a shiwa ka kafirci baka sani ba. Mala ya ce daga duk wanda ya da'awar cewa ya san gaibu ta kowace irin hanya ne, in dai ba manzo ba ne, to mutumin ya zama makaryaci kuma kafiri. Sawa'un idda'a zalika bi wasitati qira'ati al-kaffi, daidai ne lokacin da ya ce ya san gaibu ɗin nan, yayi da'awar sanin gaibu ne ta hanyar karanta abin da ke a tayin hannunka, awil finjal, ko ta hanyar hinjali, awil kahana, ko ta hanyar bokanci, ya ce shi boka ne da haka ya san gaibu, awil sihir, ko ta hanyar sihiri, awil tanjim, ko ta hanyar duba ta tauraru, ya ce ya duba tauraruwarka, ka ji wani tauraruwar shi ta yi ƙura, ko kuma ta yi duhu, ko kuma ta yi haske, ha, aw ghairi zalika, ko abin da ba wannan ba, ta kowace hanya ce, kazzabun kafirun, makaryaci ne kuma ya kafirta. Wa hadha alladhi yahsulu min ba'd al-musha'wizina, wannan shine abin da yake faruwa daga masu sha'waza, wanda suke harkoki na tsubbace tsubbace, na surkulle, wadda jalina, da zunzurutan makaryata wanda suke da addajal, ai maka ƙarya, a sa ƙwaƙwalwa a duhu, a cuce ka. Min al-ikhbari an makanil maf مالك وهذا الذي يحصل من بعض المشعوذين والدجالين من الإخبار عن مكان الأشياء المفقودة والأشياء الغائبة وعن أسباب بعض الأمراض، فيقولون فلان عمل كذا. طيب، مالك wannan abin da yake faruwa daga masu sha'waza da kuma dajjalai, min al-ikhbari, zaka ga sun ba da labari, in ka zo gurin sai su baka labari, an makanil ashiya'il mafquda, su gaya maka gurin da ababen da suka ɓace suke. Dabbobinka sun ɓace, sai ce ma je ka guri kaza zaka isko su, ko kuma kuɗinka kaza sun ɓace, sai ce je ka guri kaza suna can. To wannan labarin da suke bayarwa game da ababen da suka ɓata, wal ashiya'il ghaiba, da abubuwan da babu su, kana ruwan dan uwa wanda yayi balaguro, sai su baka labarin shi, wa ana asbabi ba'd al amrad, da kuma labari da suke baka na dalilin wani nau'i na rashin lahiya, su ce maka kullun ciwon kan da kake da ka kasa warkewa ɗin nan, ko kuma rashin lahiyar da kake da ka kasa warkewa, fa yaqulu, sai kai suna cewa fulanun amila laka kaza, wane ne ya jihe ka, wane ne ya aikata maka kaza, wa kaza maribta bi sababihi, aba kaza kuma ta dalilin shine kai rashin lahiya. Duk waɗannan labarun da suke baka, inna ma huwa bi sababi istikhdamil jinni wash shayatin, suna samun waɗannan labaru ne ta hanyar aiki da suke da aljannu da shaidanu. An gane kenan? Wa hadha alladhi yahsulu min ba'd al-mushawizina, amsar shi shine inna ma huwa listikhdamil jinni wash shayatin, abin da yan tsubbace tsubbace ko dajjalai ko bokaye suke baka labari na cewa ababen da suka ɓace suna guri kaza, ko abun nan dan uwanka da ya balaguro ga abun da yake ciki, ko cutar da ta same ka wane ne maka kaza. Duk waɗannan labarun da suke baka, tushen da suke ɗauko labarin shine me? Inna ma huwa listikhdamil jinni wa shayatin, ta hanyar aiki ne da suke yi da aljannu da shaidanu. Wa yuzhiruna linnas, amma sai ga suna bayyana ma mutane anna hadha yahsulu lahum, sai su ce ai wannan yana faruwa gare su ne an tariqi amali hadhihi al-ashiya, ta hanyar aikata waɗannan ababen, min babil khida'i, suna gaya maka ne kawai don su yaudare ka, wa tadlisi, don su saka a cikin duhu. Wato in ka zo gurin mutum bai ce maka shi da aljannu yake aiki, sai ya ce ta hanyar ɗan carbin nan da ya baka ka riƙe, ta hanyar shi ne yake gani. Ko kuma ya ce a duban nan da ya kama tahin hannunka yana dubawa, ta hanyar tahin hannunka ne yake gani. Bai gaya maka ya cewa an tariq istikhdamil jinni wa shayatin, da aljannu ne yake aiki. Waɗansu su musamman wanda ke rayuwa a guraren da mutane ba su son harkar shirka, ba su son harkar bokanci, sai mutum ya ce maka shi bai bokanci, kuma shi ba duba yake yi, bai aiki da aljannu, shi ma bai yarda da shirka ba, kawai dai baiwa ce Allah ya mai, da ya kama tayin hannunka ya duba yana iya gane abin da ke tare da kai. To nan da ya ƙi gaya maka cewa yana aiki da aljannu, kawai ya yi shi ne mai min babil khida'i wa tadlis, babi ne na yaudara da kuma tadlisi. Tadlisin shine ka sa mutum a duhu bai san ka sa shi duhu ba. Yanzu ku ɗauki misali Irin wanda ake talla a gidajen talbiji. Ɗauki misalin irin gidan talbijin da suke ce ma tauraruwa, irin waɗannan da suke cewa suna maganin sihiri, suna maganin bokaye, suna maganin aljannu, harkar aure, harkar kasuwanci, wanda komai da ruwansu, ko wani magani sun iya. Za ka ga mutum ya ce da ka kira shi zai gaya ma abin da ke tare da kai, sai kuma ya ce amma bai aiki da aljannu, kawai shi baiwa ce da Allah ya mai, ƙarya yake, boka ne kawai, eh, boka ne kawai. Ko ya ce ka zauna ma daga gidanka zai maka ruƙuya. To Allah gafarta malam, in dai mutum yana iya mutane ruƙuya ba sai ya gansu ba daga gidan shi, to ya shiga ɗaki mai yama duk duniya ruƙuya, kowa ya warke mana. Me amfanin sai ka jira in kira ka? Da haka mutane ne masu aiki da aljannu. A ɗabi'a ta ɗan adamtaka ba ta iya wani na wani gari, kai kana wani gari na daban, ta hanyar waya kawai don ka kira shi ya ce ma kaza ke tare da kai, kaza ne matsalarka ko cutarka ko abubuwan da ke kaza da kaza ne, ya kai ya sani. Inna ma huwa bi istikhdami shayatin wal jinn, ta hanyar aiki ne da shaidanu da aljannu. To mutanenmu da yawa matsalar mu shine in mutum baya da lafiya, waɗansu mu ɗimewa suke, sai ya ce Allah ma ya ce a nemi magani. Da ya ce a nemi magani ta hanyar halal ko ta haram? Ta hanyar halal. Yanzu ba ga ba har ɗori ake a distance, mutum na gidan shi waya ɗora shi, mutum na wata jiha sai ya ce ta hanyar waya, sai ya ce ma miƙe ƙafarka, in ƙafar ce ta kare, sai ya ce ɗora hannunka a kaza, sai ka ji yana karanta wani surkulle. Kuma a matsayin ka na musulmi ka yarda da wannan shirma? Ko da ka ga aikin yayi, to ana aiki ne harkar aljannu da shaidanu ne ake aiki da su, ba wai wata baiwa ce ko wani ilimi ba. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam yake cewa wal kuhanu kana yakunu li ahadihim al qarin min ash-shaytan, min ash-shayatin. Su bokaye yakan kasance ga ɗaya daga cikinsu yana da alƙarinu, yana da abokin tahiya. Wannan ƙarinin daga cikin shaidanu, yukhbiruhu bi kathirin min al-mughayyabat, yana iya baka labarin da yawa daga cikin ababen da suka ɓuya gare ka. Kamar da muka gani alghaibun nisbi, cewa akwai gaibun da kai gare ka yake gaibu, amma ga wani ba gaibu ba ne. Misali, za a iya zuwa an sace dabbobinka, ko an sace ma kuɗi, ko an fasa shagonka. In ka zo gurin bokan, sai ya yi consulta aljanin shi, ya taɓa aljanin shi. Shi aljanin zai iya zuwa a gurin. In akwai aljannun da suka ga lokacin da aka yi satar, ya nemi labari gurin su, a zo a gaya maka lokacin da aka yi ma sata, wane ne ya kaɗa dabbobin ka ya wuri kaza da su. Kaga kai gare ka gaibu ne, amma su aljannun da suke a gurin lokacin da abun ya faru ba gaibu ba ne. Da haka sai a yi aiki da wannan a gaya ma labari, sai ka ce kai, wannan malami yankan yuka ne. Aljannu ne yake aiki da su, ba wani abun mamaki ba ne. Sannan kuma ai annabi ya gai cewa kowa daga cikinmu yana da karin. Karin shine kowa na da shaidanin da yake tare da shi. Sai Aisha take ce ma annabi alaihi salatu wassalam, har kai kana da? Yace hanni ina da, sai dai ni nawa Allah ya taimake ni ya musulunta. To amma bayan annabi alaihi salatu wassalam kowa daga cikin mu a nan yana da shi. To akwai wanda ta hanyar karinin da ke tare da shi, tunda karinin yana ƙoƙarin batar da kai ne, kawai za ga wani shi ba ma ya nemi, ba shi ma ya nemi alaka da aljannun ba, kawai sai ka ga yana zaune sai aji yayi sugum, yayi shiru, sai ya shiga wani yanayi. Yanayin na hucewa sai ya ce abu kaza ya faru wuri kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai ya baku labari tsaf. Karinin shi daga cikin shaidanu ke bashi labari. Kuma ni wallahi da ido na na sha ganin wannan yayi albin masaki. Tun ma babu irin waɗannan abubuwan da ke hannunmu a yau na me ake cewa na wayoyi. Na san tsohuwar da idan rikici yayi rikici cikin gida, in ta yi ƙara sai kaji tana ba da labarin ƙauye. Kuma wallahi duk da wani ya zo daga ƙauye in ya ba da labarin abin da ta gayi haka yake. Ta hanyar aiki ne da shaidanu, saboda asalin ta yan bori ce, tana da bakin zanin da ta ajiye musu, tana musu yanka, tana surkulle, tana kaza, abubuwan da ka sani da ake da tsagi da bori. Da haka ba cewa ake wai mutum ba iya aiki da shaidanu ba, la, abu ne wanda yana faruwa. Ana yi aiki da shaidanu, amma ba za su iya yi maka aiki ba ne sai ka rabu da Allah. Yanzu ba ga ɗan rukuyan nan, waɗansu daga cikinsu sun zan bokaye ba su sani ba. Ɗan rukuya ne, amma shi ma yana da aljannun da yake aiki da su. Da haka zaka ga an kama da shi lahiya an aje shi, ma sai ya zo da nashi mutum mai nashi aljannun ya aje. Shi wannan aljannin shi zai ba da labarin me ke faruwa a kan wannan.
Sai wannan ibada da lahiya ne, kishi ce ta yi mata aike, ko kuwa makwabcin shi ne ya buge shi. In suka ce ya buge shi, ma'ana shi ne ya mishi wani lalan abu. To da aka gini kan wannan, sai ya ce ana so a warware sihirin, a nemi icce kaza, a hada da kaza, a hada da kaza, shine warkan magani. To ka kai ma ka zan boka, in aljannu sun koma baka me, sun koma baka magani. Sai wani ya ce a shi aljanin da yake aiki da shi musulmi ne. Ya kai ka san musulmi ne? Ya aka ka sani? Wanda baka ganin shi, ba dan adam ba ne irin ka wanda za a rinka ganin ku a masallaci tare, ku je hajji tare, ku yi sadaka tare, ku yi aikin azumi, ku yi azumi tare da sauransu. Wanda baka gani dan ya ce maka shi musulmi ne, yaya za a yi ka gane gaskiyar shi? Sannan kuma daga cikin halittun da suka yi kowa ƙarya akwai aljannu. Da haka da farko zai iya ɗana matar ku ana tahiya sannu sannu, shekaru na tahiya sai a wayi gari ya fara saka shirka baka sani. To da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa su masu waɗannan bokayen suna da abokan tahiya ne daga cikin aljannu wanda suke ba su labari game da wasu abubuwan da sun ɓuya mu gare mu ba mu san su ba, bi sababi bima yastariquhu min as-sam'i, saboda labarun da suke zuwa saurare sama. Wannan kuma hadisi ya tabbatar da shi na Annabi alaihi salatu wassalam cewa aljannu suna hawan juna sama su je neman labari. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi alaihi salatu wassalam, ya akai in bokaye suka ga magana wani lokaci sai aka ta tabbata da gaske? Yace mata wannan ba abun mamaki ba ne, aljannu ne ke hauhawa sama su samo labari sai su zo su gaya wa mutane. To kaga har yanzu dai wannan labarin da suka samo a sama mu gare mu ne yake gaibu din, amma inda suka samo shi a sama su a gurin su ba gaibu ba ne, amma mu tun da ya buya gare mu su suna iya zuwa su nemo labari ta inda mu ba mu iya isa, sai mutum ya tattaro labaru wanda sun shafi waɗansu ababe sai ya zo ya gai, sai bokan shi ma ya ƙara nashi ƙare yake ya ƙara kwalliyar shi da madarar shi. Da haka sai ga mutum ya zo ce a ai nan da ya zo gurin boka kaza kaza ya gaya mai. Ko mutum na zuwa boka ya ce sunanka kaza, kai daga gari kaza kake, ga matsalar da ta kawo ka. Duk irin wannan da kaji mutum yana to qat'an boka ne, ko da shine limamin garin ku. Eh, ko shine limamin garin ku, kada ya ruɗe ka cewa wai wata baiwa ce aka yi mai ta musamman, aiki ne suke da aljanna. Sai ya ce wa kanu yakhlituna as-sidqa bil kadhib, sun kasance suna garwaye gaskiya da ƙarya. Ila an qala, har zuwa inda Sheikhul Islam yake cewa wa min ha'ula'i man yatihi shaytanu bi at'imatin. Daga cikin waɗannan kana isa mun da aljannu ke kawo musu abinci, fawake, kaga ya kawo mai kayan marmari, wa halwa, kaga ya kawo mai ababe wanda suke masu daɗi irin su shokola haka da sauransu, wa ghairu zalika, da abunda ba wannan ba, mimma la yakunu fi zalika al-mawdi', na abin da ba a samu su a gurin nan da yake. Sai ya ce wa minhum man yatiru bihi al-jinni ila Makkata. Ba mamaki ma a cikin su akwai wanda aljanni ke iya hiro da shi ya je Makka da shi, irin wanda za a ce wani yana da laye bacewa ɗin nan, aljanni ne ke ɗauke shi, ba wani abu ba ne. Laye zane da ake cewa wannan bacewa, cewa ne bakka ya bace ya bullo a wani gari, to harka ce ta aiki da aljannu. Saboda Allah madaukakin sarki su ya musu hikma, ya sauwaƙa musu gaugawa irin wanda mu dan adam ba mu da. Ku karanta kissar Annabi Sulaiman mana, lokacin da ya ce a kamai gadon mulkin Bilqis, ba guda daga cikin aljanu cewa ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ya ce kamin ka tashi daga nan zan shi in ɗauko shi. Guda ya ce qabla an yartadda ilayka tarfuka, kibci ido ni zan kama shi. Qala ifritu min aljinni kenan. To kaga wannan kudura ce da Qur'ani ya tabbatar da cewa aljani na da ita. Da haka ba mamaki lokacin da zai ɗaka ya ɗaga da shehu, ku lalabe shi ku rasa. Yana dawowa sai ya ce ai wallahi Makka ya je yayi sallah. Me abun mamaki a ciki? Da aljani ne kaje. An fahimta? Aw Baitul Maqdis, ko kuma ya je ga Baitul Maqdis da shi, aw ghairihi ma, ko abin da ba su ba. Malai ce intaha, a nan maganar Sheikhul Islam ta kare. Kenan ba abun mamaki ba ne. Shi yasa wani yake cewa wai yaquluna ha anta tarakta salataka, ce walam ya'lamu anni usalli bi Makkata. Yace a garin su ana zaune mutane yana cewa shi bai sallah, ya ce sakar karu ba su sani ba, ya ce shi Makka yake sallah. To akwai wanda zunzurutun ƙarya ce kawai yake. To in ma ta tabbata yana tahiya, to ta hanyar aiki ne da aljannu. Ke ta hanyar aiki ne da Aljannu. Malai ce wa qad yakunu ikhbaruhum an zalika an tariqi tanjimi. Wani lokaci wani labarin da boka ko dan duba zai gaya ma ba wai ta hanyar aljannu ba ne kai tsaye, wa inna ma ta hanyar duba ne a cikin tauraro. Me at-tanjim? Yace huwa al-istidlalu bil ahwal al-falakiyya, shine kawai hujja da halayyan tahiyar falaki, a ce tahiyar yadda tauraru ke tahiya da motsawarsu, a kawai hujja da wannan alal hawadith al-ardiyya, kan abubuwan da za su faru a doron ƙasa. Sai ce ka auqati hububin riyahi, kamar a gaya maka lokacin da iska zai kada ya taso, wa maji'il matar, da kuma ta hanyar gayin cewa ana sa rai lokaci kaza ruwa za su sauka a gari kaza, wa taghyiril as'ar, da kuma canza farashi, a ce nan zuwa lokaci kaza farashi kaza zai canza, da abin da ya kama da wannan, wa ghairi zalika min al-umur, da abin da ba wannan ba daga cikin lamurra, allati yaz'umuna, wanda suke raya, annaha tudraku ma'rifatuha, wanda suke cewa wai ana gane, ana sanin ilimin wannan ababen ne bisairil kawakibi, da tahiyar tauraru, fi majariya, a cikin magudanarsu, wajtima'iha, wasu ce ana gane wannan ne ta hanyar haɗuwar tauraru, wa iftiraqiha, da kuma rabuwarsu. Ilimin alfalak ilimi ne sananne. Ba a jima ba sosai bayan an yi kudeta a nan Niger, akwai wani wanda yake a Najeriya, na ga an zama da shi an yi hira, ya ce yana cikin tawagar da aka zo ganin shugaban ƙasa tare da shi. To shi abin da yake tunƙaho da shi shine wannan ilimin, ilmul falak wan nujum. Yace da haka kamin ma su zo a gurin shi, sai da shi ya tsaya ya kalli wani lokaci ne in an zo za a iya shawo kan shi. Da haka shi da manya yake mu'amala, manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan shugabanni, manya-manyan sarakuna da abin da ya kama da haka. To ilmin nujum ya daga cikin hanyoyin bokanci wanda in ka zurfafa a ciki za a waye gari ka zan boka. Amma sanin ilimin yanayi wannan shi ba laifi ba ne. Kamar misali irin yanzu misali irin abin da 'yan meteo suke yi, shi wannan ilimi ne na khibra, na gogewa na yau da kullum, ta sanin yanayi da auna yanayi da tahiyar kaza da tahiyar kaza, a ce ana sa ran gobe a daidai karhe kaza gari kaza ana iya ruwa, wannan bai shiga cikin ilimin gaibi. Wannan kamar yadda a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin a cikin Al-Qawl Al-Mufid, sharhin shi na Kitabut Tauhid, cewa waɗannan ilmukan ba sa shiga a cikin ilimin gaibi. To amma su karan kansu in ka zurfafa kana iya hucewa. In ka zurfafa kana iya hucewa. Wa yaquluna, zaka suna cewa man tazawwaja bi najmi kaza, wanda duk yayi aure da tauraruwa kaza wa kaza da kaza, hasala lahu kaza wa kaza, zai samu kaza da kaza. Wa man safara, wanda ya balaguro, bi najmi kaza, hasala lahu kaza, wanda ya balaguro da tauraruwa kaza zai samu kaza. Kamar ya ce in ka kayyade balaguranka da lokacin bullowar tauraruwa kaza, to ga abin da zai faru a balaguran naka. Wa man wulida bi najmi kaza, wanda aka aihe shi da tauraruwa kaza ko a lokacin bayyana tauraruwa kaza wa kaza, hasala lahu, sai ce mutum zai samu kaza, zai samu wani abu kaza, mina su'udi, na albarka da alheri, awin nuhusi, ko kuma na samun cikas da cin nasara, rashin cin nasara. As-su'ud shi da albarakatu wal khair, samu alkhairi da albarka. An-nuhus akasin haka. Wato sai a ce ayi mawa duba, sai a ce wace rana aka yi ka, sai a ce rana kaza aka yi shi, a daidai ƙarfe nawa, sai a ce daidai ƙarfe kaza. To sai ya ce gini kan wannan an aihe ka ne daidai saitin bayyana tauraruwa kaza, gini kan wannan zaka iya zama sarki, ko zaka zama mai kuɗi, ko zaka zama hamshakin malami, ko kuma ya ce tauraruwarka na da duhu, akwai alamun zaka rayu cikin talauci ko cikin tsiya ko cikin matsaloli. In kana so a warware wannan matsalar, to sai ka yi kaza da kaza da kaza da sauransu. Malai ce kama yu'lamu fi ba'd al-majallat as-saqita, ya ce kamar yadda za ga ana bayyana wannan a sarari a cikin waɗansu majalloli as-saqita marasa kima, kama a ce ga wani gidan jarida ko ga gidan wani kafofi na ba da labaru ko gidan wani talbiji wanda ake rinka ba da labaru irin wannan anil khuzabalat, na ababen da suke na kawai haraka ce ta shirɓagiya, haulal buruji, na a ce sanin buruji ɗin mutum, a ce harkar tauraru da tahiyar taurarunka, ba Allah ya ce wasu sama'i zatul buruji ba, to sai a ce buruji ɗinka kai ga yanayinsu da sauransu.
Wa ma yajri fiha min al-huzuz, da abin da yake gudana a cikin su na samun kaso da rabo da nasara. Sai a ce tauraruwar wani, lura da hanyar da take tahiya da take gudana a kai, to zai samu babban arziki, shine alhaz wan nasib. Ko kuma a ce gini kan an kalli burujin wane, matahiyar tauraruwa ta wane, to gini kan wannan auren shi da wanci akwai matsala. Waɗanda suka tsunduma cikin shirka ko aure za su yi sai sun ja musu wannan duba. Yanzu misali in ka ɗauka al'adun, misali ɗauki Indiyawa, za ga in za a aure sai an ji an yi wannan, ce a je a duba tauraruwar shi da tauraruwar ta. To ba su kadai ba, har a nan ƙasashen ba ko wasu wannan aƙidu. Yanzu akwai wanda ko balaguro zai yi sai ya kira malamin shi, wato bokan shi, shine ake kira malam. Sai ya kira ya ce yana so ya je China a wannan wata ya ciko, ya ne tahiyar nan na da kyau? Sai a duba mai, sai ya ce an yi mai istikhara, shi ya fasa tahiyar saboda an ce ba nasara cikin wannan tahiya. Ko kuma siyasa, zai tsaya takara ta shugaban kasa, ce kai kar ma ka tsaya ka walar da kanka, ba za ka ci ba. Wa qad yadhhabu ba'd al-juhal, wadansu daga cikin jahilai, wa dhi'aful iman, da wani sashe na masu raunin imani, suna iya tahiya ila ha'ula'il munajjimina, zuwa ga waɗannan masu duba ta hanyar tauraru, fa yas'aluhum, sai ga yana tambayar su an mustaqbali hayati, ta hanyar gobar rayuwar shi. Misali, ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa da aka yi a nan Nijar, ba sunan da ke so in kira ba, wanda da ya zo a nan tera aka yi taro, kuna tunai ko? To radda ya zo daidai nan justice ɗin nan, na gamu da wani, muna haɗuwa sai muka gaisa, sai ya tare ni, sai ya ce mai in ga hannunka, sai na bashi, sai ya riƙe haka, ya duba, ya juya, na ce yau Allah ya kaka. Ya juya, ya duba, ya duba, ya ce kawo shi ka in gaya maka wani abu. Daidai nan justice ɗin nan. Ya ce shi za ka gaya mai? Ya ce aka kawo shi ka tukuna. Ya ce a'a, ina ba da abu cikin duhu. Ya ce min wannan hannu naka akwai alheri cikin, ce ƙwarai ku, ni na san da haka. Na ce mishi, sai na san da haka. Na ce mishi ko kwana biyu ba a yi ba iyaye na sun yi min addu'a, dan haka na san ni akwai alheri tare da ni. Duk wanda uwayen kake maka addu'a, ai akwai alheri tare da kai. Sai na ce mishi amma kai ya akai kasan akwai alheri? Ya ce wannan ilimi ne, ilimi ne, amma yanzu ka ba da shikka akwai labaru masu daɗi da zanga. Na ce mishi kai, ba daƙiƙi ka gamu da shi ba. Na ce mishi, ya ce min ka ce bara kake in baka taimako, dahi maka sauƙi sama da ka ce wai ka kalli hannuna ka hango wani abu. Ya ko na ce fa kai dai ka bar jikan. Ce mishi kai, sun muna fahimtar juna, ka sani inda kai. Ya ce mishi wannan yaudarar da kuke, kuna lalata mutane imaninsu da addininsu kuma da sunan malanta, wannan cin amanar mutane. To haka wata rana daidai gurin Malam Isiya, ban san in ka lura baran nan, shi ma ina zuwa nan daidai gurin su, sai kawai ne kama hannu na haka, shi ma yana kama, ya ce hannun ga kai, ya ce kai, zan ci sake haka mun hannu sakaran banza, tunda ya ba haushi ne shi ba ma tsaya na tsani, ce kai saka hannu, ce mishi sakaran banza. To haka kake ganin su wani lokaci kana haɗuwa da su cikin gari, kawai mutum ya tare ka, ba mamaki ma mutum ne ya dan sa maka ido, yana dan ganin misali dan kasuwa ne, ya lura kana dan kwana biyu yana dan sa maka ido, kana dan harkokinka, ya dan samu dan su yan labaru game da kai, kawai ya tare ka, ya ce ba kai ba ne wani dan wani. Daga nan sai ka fara ruɗiya, ya aka yi san sunana, ya aka san sunan babana, kai ba dan kasuwa ba ne, kana sai da kaza, duk sai ka ƙara ruɗewa. Sai ce to akwai matsalar da ke tunkarar ka, kawai shikenan kamin a jira ya tafi maka da imani kuma ya amshi kuɗi gare ka. Shi ne bala'in guda biyu zai haɗa maka. Fa yas'aluhum an mustaqbali hayatihi, ya tambaye su game da gobar rayuwar shi, wa ma yajri alaihi fihi, da abun da yake gudana a kan shi, wanda zai gudana a cikin shi, wa an zawajihi, zai tambaye shi game da auren shi, wa ghairi zalika, da abun da ba wannan ba. Sai ya ce wa man idda'a ilmal ghaib, duk wanda ya da'awar sanin ilimin ghaib, aw saddaqa man yad'i, ko mutum ya gaskata wanda ya da'awar sanin gaibu, to fa huwa mushrikun kafirun, ka zama mushriki, ka zama kafiri. Wato duk wanda ya ce maka ya san gaibu, sai mutum ka ce ka yarda, wato ka gaskata shi, to shi daman ya zama ɗagutu, mushriki ne. To yanzu wanda ya gaskata shi, shi ma ya bi shi a hukunci, shi ma ya zama mushriki.
Idan kaga matsala ce ba karama ba, za ka iya rasa imaninka nan take yanki. Saboda me ya zan mushriki? Wa man da'a ilmal ghaib, wanda ya da'awar cewa ya san gaibu, aw saddaqa man yad'ihi, ko wanda ya gaskata wanda ya da'awar sanin gaibu, fa huwa mushrikun kafirun, mutum ya zama mushriki kafiri, li'annahu yad'i, saboda yayi da'awa ta musharakata Allah, cewa yayi tarayya da Allah, fi ma huwa min khasa'isihi, cikin abin da yake Allah yake banta da shi. Sai ya ce wan nujumu, su tauraru da kake gani, musakharatun makhluqa, suna gudana ne a ƙarƙashin tsarin Allah, makhluqatun, halitta ne su ma, laysa laha min al'amri shay'un, ba abin da suke mallaka. Tauraru ba su iya baka arziki, ba su iya talautar da kai, ba su iya inganta ma rayuwa, ba su iya bata ma rayuwa. Allah ya ce wan nujuma musakhkharatin bi amri, tauraru na gudana ne da lamarin Allah, da haka halittu ne, da haka halittu ne. Sai malai yake cewa wala tadullu ala nuhusin wala su'udin, haka tauraru ba su iya nuna maka gobanka, su nuna cewa ba nasara a rayuwarka, wala su'ud, ba su iya nuna ci gaba ko samun albarka a rayuwarka, wala maut wala hayat, tauraru ba su iya nuna garar da zaka mutu da kuma da zaka rayu. Wallahi haka kawai wani lokaci zaka samu mutum kana dibin shi kamar mai hankali, kawai ya zo gurin boka ya ce mai sauran ka wata 3, duk mutum ya rikici ya rude, saboda mai wai malamin shi ya ce mai to ga dukkan alamu ba za ka wuce wata 3 ba, saboda ya mai duba a tauraron shi. Sai ya ce wa inna ma hadha kulluhu, kadai wannan gaba ɗayan shi ba wani abu ne ba illa min a'mali shayatin, kawai dai ayyuka ne na shaidanu, alladhina yastayquna sam'a, wanda suke zuwa satar magana a sama. To kaga kenan wannan zai baka tabbacin cewa duk wanda zai zo ya gaya maka gaibin ka ko rayuwarka, to kada ka gaskata shi, kuma kada ya tayar maka da hankali. Ko da ya ga wani abun da ta yi yayi daidai da yanayinka, kada ya tayar maka da hankali. In ma da gasken ya jiyo wani abu, to aljanu ne suka gaya mai. Tunda akwai asar ɗin da ke nuna cewa mala'iku sukan sauko su hira har su zo su nuho girgije. Mala'iku kuma in yake cewa aljannu kuma na haurawa su je saurari. Da haka lokacin suka je sauraron maganganu shine kake ganin wannan wutar tauraruwar na faɗuwa, ana jihar su. Ai akai akai kana gani. To duk lokacin da kaga ta faɗi ɗin nan, sun je saurare ne aka halbo su. To su kuma suna da alaka da bokaye, suna da alaka da 'yan tsubbo, suna da alaka da kaza da kaza da kaza. To in suka zo suka kawo musu labaru, ba mamaki in ka zo gurin ka sai su gaya ma wani labarin da sai ga ya dace da yanayin gaskiya. To wannan bai nuna maka cewa aljannu sun san gaibu ne, a kawai labari ne suka nemo wanda kai baka nemo ba. Shi yasa ai Allah da ya so ya nuna wa mutane cewa aljannu ba su san gaibu, lokacin Annabi Sulaiman, Allah madaukakin sarki sai ya sauwaka ma Annabi Sulaiman iska, kuma ya sauwaka mai aljannu, su yake sa su da lebaran shi da masu yi mai aiki. Annabi Sulaiman ya zo ya tsaya ya sa su aiki, saboda tsoron shi da kwarjinin shi ba mai iya kusantar shi. Har Allah ya karɓi ran Annabi Sulaiman, sandar shi na kahe har gara ta ci sandar, suna ta aiki wasu sani. Sai Allah ya ce falamma kharra, lokacin da ya faɗi, to tabayyana jinnu, su da kansu aljannu lokacin suka san ya mutu. Allah ya ce allau kanu ya'lamuna al-ghaib ma labisu fil azabi al-muhim al-mahin, ko da aljannu sun san gaibu da ba su zauna cikin wannan azaba ta kaskanci da wahala ba, wanda suna da aiki, wanda suke na aikin yaro su ma ba su sani. Da haka Allah ne kawai ya san gaibu, kada wani aljani ya baka tsoro ko kuma wani boka ya hirgita ka ya bata ma imaninka da addininka. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in walhamdulillahi rabbil alamin.